أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 20 na yau ko da ɗaya, 21 ga watan biyu shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Mukhtasarus Sira. Idan ba a manta ba, lokacin da ya gabata mun tsaya ne akan musuluntan Hamza ibn Abdul Muttalib da musuluntan Umar Ibn al-Khattab, Allah shi kare yadda gare su su duka. Yau kuma za mu tashi kan himayatu Abi Talibin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine darasi na nawa? Darasi na 18. Himayatu Abi Talibin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Himaya, kariya ko tsaro, kariya da Abu Talib ya rinka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma darat Quraish anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatazayadu amruhu wa yaqwa, wa ra'aw ma sana'a Abu Talib bihi, mashaw ilayhi bi Umara ibn al-Walid ko bi Umara ibn al-Walid, faqalu ya Aba Talib, هذا أنهد فتى في قريش وأجمله، فخذه وادفع إلينا هذا الذي خالف دينك ودين آبائك فنقتله، فإنما هو رجل برجل. ولما رأت قريش أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتزايد أمره، لوكتن da Qurayshawa suka ga lalle al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara bunƙasa, yana daɗuwa, shine ya tazayad wa yaqawa, kuma yana ƙarfafa sakamakon musuluntar mutane, sakamakon ƙara fahimtar da'awar da manzon Allah ya zo da ita. Wa ra'u ma sana Abu Talib bihi, kuma suka ga irin abin da Abu Talib ya yi wa manzon Allah ɗin na bashi tsaro da kariya. Mashau ilaihi bi Umara ibn al-Walid, sai suka taho da wani saurayi da ake kira Umara ibn al-Walid zuwa wurin Abu Talib. Faqalu, suka ce ya Abu Talib, hada anhadu fatan fi Quraish wa ajmalu. Suka ce Abu Talib, ka san dai Umara ibn al-Walid anhadu fatan fi Quraish, shine mafi ƙarfin samari a cikin Qurayshawa gaba ɗaya, shine anhad, wato mafi ƙarfi, mafi jarunta. Dama abin da ake alfahari da shi a wannan lokaci ƙarfi da jarunta, dan turewa dangi fada. Wa ajmaluhu, ko mafi kyawun samarin Qurayshawa ne shi. Fa khuzhu, da haka ungo karɓi shi wannan yaro. Wadfa ilaina hadha alladhi khalafa dinak, ba mu wannan da ya saba ma addininka, wa dina abaik, ya saba ma addinin iyayenka, fa naqtuluhu, sai mu kashe shi. Fa inna ma huwa rajulun bi rajul, ai namiji ne a madadin namiji. Wato ga Umara ibn al-Walid inda kake so, gashi kyakkyawa, gashi jarumi, gashi saurayi matashi, ba mu shi wannan dan naka, wato Annabi Muhammad, sai mu kashe shi idan ya so ka riƙe wannan. Fakala, sai Abu Talib ya ce bi isa ma tasumuna ni, tir da abin da kuke mun tayi da shi. Tu'tuni ibnakum urabbihi lakum wa utikum ibni taqtuluna, sai ku bani ɗanku ne in tarbiyyantar muku shi, ne kuma in baku nawa ɗan ku je ku kashe. Wannan wasu irin wauta ce ke? Wani irin tayi ne kuke mun wannan? Faqala al-Mut'im ibn Adi ibn Nawfal, wani mutum da ake kira Mut'im ibn Adi ibn Nawfal sai ya ce ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, qad ansafaka qaumuk, mutanen ka sun yi maka adalci da ba su ce su kashe ɗan naka kaɗai ba tare da fansa ba, gashi in sun kashe za su baka fansa. Wajahadu ala takhallus minka bi kulli tariq, suna so su ga dai sun kuɓuta daga zarginka ta kowace irin hanya. Qala, Abu Talib sai ce wallahi ma ansaftumuni, ya ce ko alama ba ku yi mun adalci ba, walakinnaka ajma'ta alai ala khizlani, ya ce kai Mut'im ibn Adi kawai kai ma dai ka ba da goyon baya ne bisa ga tabar da ni, fasna ma badalaka, je kai duk abin da zaka yi amma ni dai ba zan ba da dana ba. Wa qala ashrafu Makkah li Abi Talib, manyan shugabanni a Makka sai suka ce da Abu Talib, imma an tukhalli bainana wa bainahu fa nakfikahu fa innaka ala mithli ma nahnu alai aw ajma li harbina fa inna lasna bitarik ibn akhika ala hadha hatta nuhlikahu aw yakuffa anna faqad talafna at-takhallus min harbik bikulli ma nadhunnu annahu yukhallis. Manyan gari kenan gaba ɗaya sai suka haɗu, kowa da goyon bayan kowa da haɗin kan kowa, aka zo aka fuskanci Abu Talib. Aka ce imma an tukhalliya bainana wa bainahu, ko dai ka bar tsakaninmu da Annabi Muhammad ka ƙyale mu da shi, fa nakfikahu, mai isan maka shi, ai yadda yake aibata mana kai ma yana aibata addinin ka, tunda kai ma baka shiga musuluncin da ya zo da shi ba. Fa innaka ala misli ma nahnu alaihi, ai kana kan irin abin da muke kai na aqida da addini, ko dai ka ba mu dama mu mu gama da shi kai ma ka huta mu huta, au ajma li harbina, ko kuma in ka isa kai kadai ka yaƙe mu mu duka, ka shirya dan ka yaƙe mu. Fa inna lasna bi tariki ibn akhika ala hada, da dai ba za mu taɓa ƙyale dan dan uwanka ba kan wannan mummuna aqida, yana munanawa, yana munana mana, hatta nuhlikahu aw yakuffa anna, ko dai mu kashe shi ko kuma ya daina abin da yake yi, yayi shiru ya daina wa'azi ko mu kashe shi. Wato waɗanda ba sa son gaskiya har kullum ba sa son mai gaskiya ya tallata tashi, amma inda a ce suna son gaskiya sai su tallata tasu aƙidar da addinin, kuma su ƙyale Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tallata nashi addinin da tasa aƙidar, in ya so sai a kyalewa mutane hukunci, ko ba haka ba? To amma sun san in an yi haka za a gane shi ke da gaskiya, su makareta ne, shi ne da ke dalili, su ba su da dalili, dalilin su wajen na aba'ana mun sami iyayenmu akan wannan, shi ko dalilin sa wahayin da Allah ke saukar masa. To idan an yi haka ba za su kai labari ba, to ya za a yi? To sun gwammace a lokacin a hana kowa magana, shi kar yi magana su ma kar su yi. Saboda in ana tafiya tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin kowane awa 24 gaskiya ce ke ƙara samun nasara, ƙarya tana ƙara raguwa. To sun gwammace a yi shiru a tsaya gum, kar kowa ce komai, in ya so gafiya ta tsira da na bakinta, waɗanda aka daddanne a ci gaba da daddanne su. An gane ku? Kun sa akwai mutane da suke da dictatorship politically, to akwai kuma masu dictatorship religiously. A addinance za su yi maka dictaturi, wato me za mu ce masa kenan, kama karya, su mallaki ra'ayinka, kar ka canza ra'ayi sai da shawararsu. Bayan ba su suka halicce ka ba, ba su suke koro iskan da kake shaka ba, ba abin da suka yi maka kuma ba abin da za su yi maka, dan ba su isa ba kuma ba su kamar sa isa. Amma duk da haka so suke yi, kar ka kudurce komai a zuciyarka sai wanda suka yi maka izini ko suka baka lasisi da certificate kafin ka yi. Ina fatan kun fahimta. Faqad talabna takhallus min harbika, mun yi iyakacin ƙoƙarin mu ya zanto ba mu yaƙe ka ba, bi kulli ma nazunnu annahu yukhallis, da duk hanyar da muke ganin za ta hana mu yaƙe ka muna binta, amma ka ki, so kake dai sai mun yaƙe ka. Ka hana shi wa'azi, ka ki hana shi, shi yayi shiru ya ki dainawa, mu bayar da wani da'a madadin sa mu fanshe shi da kaki, to me rage in ba mu yaƙe ka ba kenan. Fa ba'atha Abu Talib ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Abu Talib ya aika zuwa wajen manzon Allah. Fa qala lahu, ya ce da shi, yabna akhi, ya dan dan uwana, inna qaumaka ja'uni, mutanen kafa, yan kabilar kafa sun zo min, wa qalu kaza wa kaza, sun ce da ni kaza da kaza, wato kinaya ne dangane da abin da suka faɗa, sun ce ko in yi kaza ko in yi kaza. Fa abqi alayya wa ala nafsik, yi min rai, yi wa kanka rai, wala tuhammilni ma la utiqu, kar ka dora min abin da bazan iya ba, ana ni wala anta, kai ma baka iya ba. Shiru da na wa'azin mana hankali ya kwanta, dole sai kai wa'azi tunda kai ka fahimta kai kadai.
Kar ka je ka jawo mana abin da ni ba zan iya tarewa ba, kai ba za ka iya tarewa ba. Ka yi shiru ka kame bakinka. Fakfuf an qaumika ma yakrahuna min qawlik. Abinda mutanenka ba sa son faɗa da na faɗa dan a zauna lafiya. Wace dole sai ka faɗa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ma taraktu hadha al-amra hatta yuzhirahu Allah aw ahlaka fi talabi. Yace wallahi da za su sanya rana a hannuna na dama, wata a hannuna na hagu, ba zan bar wannan al'amari na da'awa da wa'azi ba hatta yuzhirahu Allah, har sai Allah ya bayyana da abin, ya rinjayar da shi kan sauran dukkan aqidu, aw ahlaka fi talabi, ko kuma in mutu akan wannan tafarkin. Da ya je wannan magana fa qala, sai Abu Talib ce, imdi ala amrik, ci gaba da al'amarinka, fa wallahi la usallimuka abada. Yace wallahi ba zan taɓa miƙa ka, wala uslimuka abadan, ba zan taɓa miƙa ka ba gare su har abada, ba su isa ba. Wato ya ga taurarewar manzo sallallahu alaihi wasallam kan aqidarsa. Wannan hadisi na iyakacin ƙoƙari na wajen takharijin sa, ban sami nasara ba. Wada'a Abu Talib aqaribahu ila nusratihi. Abu Talib ya kira dukkan danginsa cewa ku zo ku taimake mu, ko da ba ku shiga musulunci ba mu kare dan gidanmu. Aka kada ƙararrawar kabilanci, kowa ya zo ya sa hannu. Dukkan Banu Hashim kowa ya zo ya rattaba hannu, Banu Abdul Muttalib kowa ya rattaba hannu. Abu Jahil ne kawai bai shiga cikin gayyar ba, amma dukkan mu'minuhum wa kafiruhum suka ce duk abin da ya samu Annabi Muhammad suna tare da shi. An gane ko? To shi zaka ce wani lokaci mutum yana dan amfanuwa da wani ɓangare na kabilanci, sai dai wannan laysa huwal aslu fid din, ba shine asalin abin da ake munasara akan addini ba. Amma in ta taurare kowace ƙofa ta toshe, sai ka fake da wannan ƙofar in kaga za ta amfane ka dan ka yada da'awa, ba dan raya kabilanci ba, sai dan me? Dan a ƙyale addini ya ci gaba. Sai ka tuna wa mutane yanzu ko in banda abin ku, in ma ba ku riƙe aqida ta ba, ni ba dan uwanku ba ne. Wani kai ba kai ne kanan babana ba, wani kai ba kai ne kanan mahaifiyata ba, wani kai ba kai ne kaza dina ba, ba yaran mu ɗaya ba, ba garin mu ɗaya. Shikenan sai ka zuga su ta wannan hanyar don su ba da'awar taka kariya ka ci gaba. In ka ga mala'u sun fi ƙarfin ka, sai ka fake da irin wannan. Amma in dai kana da waɗansu zarata da za ku tsaya kan aƙida, ba sai ka ɗaga tutar ƙabilanci ba. An gane ko? Wato darura ce wancan, ad-darurat tubihul mahzurat, kamar cin mushe ne, fa man tsarra ghayra bagin wala adil wala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim, fa man tsarra fi makhbasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. An gane ko? Sheikh Nasir Sa'di yayi bayani mai kyau a cikin tafsirinsa, cikin tafsirin Suratul Hud, wajen kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam da suka ce ya Shu'aibu ba nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Suka ce in ba dan kai dan dangi ba ne da sai mun jefe ka. Haka suka ce Annabi Shu'aibu. Ma'ana ana son a kai masa farmaki, amma ana jin tsoron wa? Dangi, yan uwansa, an san akwai zarata. Ko da Annabi Salihu ma ya amfana da irin wannan cikin mutanensa, tunda a garin akwai waɗansu mala'u guda tara wanda kowa kamar shugaba ne na daba da yan tauri a ƙarƙashinsa, irin matsiyatan nan wanda wato duk abin da suka sa gaba sai sun ga bayansa. Suka haɗu suka yarjejena suka rattaba hannu sai sun kashe Annabi Salihu. Amma tunda sun san yana da dangi sai suka ce ba za su yi da rana ba sai da daddare. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahalika ahli wa inna lasadiqun. Ce za mu je cikin dare mu kashe shi, da safe yan an zo ma mu zo muna jaji muna cewa mu san ma ya mutu ba. Ashe an san yana da dangi, wato yan takife kenan. Shi yasa da'awa ana saurara ma idan an san kana da yan takife tare da kai. Taɓa nika ga sarki kenan. Ina fata an fahimta.